Sashen Hausa na BBC ke fatan kun waye gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa jam'iyyar 'yan kishin ƙasa ta Nationalist Party a Bangladesh na kan hanyar samun gagarumar nasara a zaɓen farko tun bayan boran da ɗalibai suka jagoranta na hamɓarar da gwamnati. Koriya ta Arewa ta yi gargaɗin cewa takwararta ta kudu za ta yaba wa aya zaƙinta matsawar wani jirginta ya sake ya ƙetare iyaka. A Najeriya, kwana guda bayan wata turka-turka da jami'an tsaron DSS a filin jirgin saman Abuja, tsohon gwamnan Kaduna Nasir El Rufa'i ya shaidawa BBC cewa yanzu ma ya fara adawa da gwamnatin shugaba Tinubu.
Duk wanda ya ce ya bani kwabo hanci ya fito ya ce ni makaryaci ne. Shekara 2.5 suna mana bincike na bita da kulli, har yanzu ba su samu wani abu ba. Gwamnatin nan ba ta ƙaunana domin ina ɗaya daga cikin mutane kalilan da suka fito mata suka nuna mata za mu kifar da ita.
Har wa yau a Najeriya, wasu 'yan majalisar wakilan ƙasar sun koka akan yadda suka ce gwamnatin shugaba Tinubu na yi wa ma'aikatu rijiya ta ba da ruwa guga ya hana wajen ƙin sakar musu kuɗaɗen da majalisar ta amince a basu a matsayin kasafin kuɗi.
Ni ban taɓa ganin yanayi irin wannan ba gaskiya. A ce ma'aikata ta kawo budget, abin da aka bata a shekarar da ya wuce ba a samu kuɗin da za a kashe ba. Irin wannan abin akwai ban tsoro a ciki gaskiya.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Jam'iyyar 'yan kishin ƙasa ta Nationalist Party a Bangladesh na kan hanyar samun gagarumar nasara a zaɓen farko tun bayan boran da ɗalibai suka jagoranta na hamɓarar da gwamnati. Ofishin jakadancin Amurka da ke Dhaka da Firaministan India Narendra Modi sun taya Tariq Rahman murna, suna fatan yin aiki tare da shi.
These are unofficial results right now, but what people here will be.
Wakiliyar BBC ta ce wannan dai sakamako ne da har yanzu ba a sanar a hukumance ba, amma mutane za su wayi gari da kyautar zaton cewa Tariq Rahman, jagoran jam'iyyar ta BNP ne zai zamo sabon firaminista. Ana sa ran ita ma wata ƙuri'ar raba gardama kan gyaran kundin tsarin mulki da gwamnatin riƙon ƙwarya ta gabatar za ta samu tsallakewa. Sakataren harkokin wajen Amurka ya shaida wa shugabannin Turai su sake duba rawar da suke takawa a siyasar duniya ta yau gabanin jawabin da zai gabatar a taron tsaro na Munich da za a soma. Ana sa ran Marco Rubio zai ci gaba da yin matsin lamba ga mambobin NATO a taron na shekara-shekara kuma ya gaya musu cewa duk da cewa Amurka ba ta da niyyar yin watsi da Turai, ya kamata nahiyar ta tashi haikan wajen kare kanta. Dama dai shugaban Faransa Emmanuel Macron da wasu shugabannin nahiyar sun jaddada hakan, la'akari da yadda da dama daga cikinsu a yanzu suka daina kallon Amurka a matsayin amintacciyar abokiyar ƙawance. Wani sabon rahoto da Babban Bankin Amurka ya fitar ya gano cewa ƙarshe dai 'yan ƙasar ne suka biya kusan kashi 90 cikin 100 na harajin da shugaba Trump ke talabtawa ɓangarori daban-daban. A baya dai shugaban ya yi ta shaidawa jama'a cewa kamfanonin ƙasashen waje da harajin ke shafa ne abin zai ƙare a kansu. Sai dai bincike a yanzu ya gano cewa yawancin kamfanonin da harajin ya shafa sun fanshe abin da suke biya ta hanyar ƙara farashin kayayyakinsu. Fadar White House har yanzu bata ce komi game da rahoton ba. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Da alama akwai yiwuwar rufe ma'aikatar tsaron cikin gida ta Amurka bayan da 'yan jam'iyyar Democrat a Majalisar Dattawa suka hana wani ƙudurin samar da kuɗaɗe ga ma'aikatar a ranar Alhamis shallakewa. Ƙuri'ar da aka kaɗa, wato ƙuri'un da aka kaɗa sun nuna cewa akwai buƙatar samun ƙarin wasu ƙuri'u domin amincewa da ƙudurin. 'Yan jam'iyyar Democrat na neman a yi gyare-gyare ga ayyukan rundunar ICE mai yaƙi da baƙin haure bayan da jami'anta suka harbe mutane biyu a jihar Minnesota. 'Yan Republican sun ce rashin amincewa da ƙudurin sakarwa ma'aikatar kuɗaɗenta na iya janyo jinkiri a filayen jiragen sama. Koriya ta Arewa ta lashe takobin cewa takwararta ta kudu za ta yi ba wa aya zaƙinta matsawar wani jirginta ya sake yi mata kutse a nan gaba. A watan da ya gabata ne Pyongyang ta fitar da wasu hotuna da ke nuna tarkacen wani jirgin sama da ta ce ta harbo daga Koriya ta Kudu.
Seoul ta musanta hannu a hukumance, amma a farkon wannan makon masu bincike sun kai sumame hukumar leƙen asirin ƙasar a wani ɓangare na binciken yadda jirgin ya shiga Koriya ta Arewa.
North Korean leader's powerful sister, Kim Yo Jong, said she
Wakilin BBC ya ce Kim Yo Jong, kanwar shugaba Kim Jong-un ɗin nan mai ƙarfin faɗa aji, ta yabawa ahuwar da Koriya ta Kudu ta nema. Tana mai jaddada buƙatar yin bincike domin ganin irin hakan bata sake faruwa ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji tun a labaran duniya, yayin da ake kidayar ƙuri'u a zaɓen Bangladesh, da alama jam'iyyar Nationalist Party ta 'yan kishin ƙasa na kan hanyar yin nasara yayin da takwarata ta Jama'atul Islami ke biye da ita. Wannan ne karan farko da ake gudanar da zaɓe a ƙasar tun bayan zangar ɗalibai a shekarar 2024 wadda ta kifar da shugaba Sheikh Hasina. Ga fasarar rahoton Azadeh Moshiri daga birnin Dhaka.
Tun kafin kada ƙuri'arsa, shugaban jam'iyyar BNP Tariq Rahman ya ce yana da yakinin samun nasara domin a cewarsa shi da sauran jama'ar ƙasar sun daɗe suna dakon wannan rana. A yau Juma'a sun tashi da labarin cewa ya kama hanyar zama sabon Firayim Minista. Wannan dai gagarumin sauyi ne a tarihin rayuwarsa. Ya koma gida ne bayan shafe shekaru 17 yana gudun hijira. Jam'iyyarsa ta BNP ta ƙauracewa zaɓen da ya gabata lokacin da aka ɗaure dubban mambobinta a gidan yari. An zargi jam'iyyar da aikata rashawa da kuma keta haƙƙin ɗan adam.
Kadir Muktar da fassarar rahoton Azadeh Moshiri. To idan muka je Najeriya, tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya ce babu wani nau'in bita da kulli da za ta hana shi ci gaba da yin adawa da gwamnatin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wadda ya ce ta jefa al'ummar ƙasa.
Na farko, ba ni ne sa'in sa da su ba, mutanen da suke wurin wasu sun zo tarana, wasu kuma ma fasinjojin da muka fito jirgi da su ne suka tare suka yunkuri suka sa'in saɗin da su. Ina sauka daga jirgin, wani ɗan matashi ya zo da airport ɗin shi ya ce su sun zo daga DSS kuma suna son su ganni a ofis ɗinsu. Sai na ce ina takarda? Ya ce zai ban, za a ba da takarda. To da muka fito sai shugabannin su ma suka zo suka yi wannan maganar. Na ce takarda za ku bani, gidana kusa da ofis ɗinku ne, in dai DSS ne. Zan je gida, in ba ku da takarda yanzu ku kawo min takarda. Amma haka nan kawai ba za ka zo ka tare ni a airport ka ce zo. Babu wani doka a Najeriya ko a tsarin mulkinmu da ba wani dama ya irin wannan.
Malam, idan ciki da gaskiya ai wuƙa ba ta huda shi. Mutane da dama sun ga yadda a kwanakin nan kake ta cewa ai za a kama ka, za a kama ka. Sai kuma aka ga baka bi wa'annan jami'an tsaron ba. Rufa yana tsoron wani abu ne?
Ban tsoron wani abu sai Allah. Kuma na shekara da shekaru ina aikin gwamnati a ƙasar nan, ni na sani kuma na sha faɗa, na sha tura ƙalubale ga duk wanda yake da wani abu. A shekarun da na yi a BPE da minista na Abuja da Kaduna, duk wanda ya ce ya bani kwabo hanci ko na nemi kwabo hanci wurin shi ko kuma akwai wani dukiya nawa wanda ba da gumina na samu ba, ya fito ya ce ni makaryaci ne. Har yau duk jami'an nan daga EFCC zuwa ICPC shekara 2.5 suna binciken gwamnatin jihar Kaduna, suna mana bincike na bita da kulli, har yanzu ba su samu wani abu ba. Saboda haka ni ba wani tsoro nake ji ba, amma in muna son ƙasar nan ta ci gaba sai ma'aikatan gwamnati sun yi aiki yadda ya kamata. Akwai hanya da ake gayyatan mutum, a bi wannan hanya. Abinda kawai na ce kenan. IEFCC sun rubuta min wasiƙa na gayyata, na rubutu na ce musu ran Litinin da ƙarfe 10 zan je ofis ɗinsu.
Wane Litinin ɗin? Litinin mai zuwa?
Litinin mai zuwa. Ban tsoron Ban tsoron komi.
Sun faɗa me suke tuhumar ka da?
Standard letter ɗinsu ne, suna binciken money laundering kaza kaza, kowa suna rubuta mishi wannan wasiƙa.
To amma malam, idan ba rami me ya kama ganin rami? Saboda ka jima kana cewa ana maka bita da kulli. Shin baka ganin akwai wani abin?
In akwai a fito da shi. Gwamnatin nan ba ta ƙaunana domin ina ɗaya daga cikin mutane ƙalilan da suka fito mata suka nuna mata za mu yi adawa da ita, za mu kifar da ita, kuma ba abin da ban faɗa ba. Idan da suna da wani abu kaina yadda suke da shi kan wasu, ai da tuni an gama magana. Amma ko kai min sharri, ai sai ka tabbatar da sharrin. So ina jira.
Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i. To za ku iya samun cikakken bidiyon wannan hira a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Instagram har ma da YouTube idan kuka lalibi BBC Hausa. To wasu 'yan majalisar wakilan Najeriya sun koka kan yadda suka ce gwamnatin shugaba Tinubu na yi wa ma'aikatu rijiya ta ba da ruwa guga ya hana wajen ƙin sakar musu kuɗaɗen da majalisar ta amince a ba su a matsayin kasafin kuɗi. 'Yan majalisar dai na cewa tura ta kai bango, don haka ya kamata gwamnati ta gaggauta yin gyare-gyare tare da sakar musu kuɗaɗensu domin ba su damar gudanar da ayyuka ga kamar yadda aka alkawarta. Honorable Umar Ajilu ɗan majalisar wakilan Najeriya ne ya kuma yi wa Ahmad Kaba Idris ƙarin bayani.
Ni ban taɓa ganin yanayi irin wannan ba gaskiya. A ce ma'aikata ta kawo budget, abin da aka bata a shekarar da ya wuce ta dawo da shi ba a kashe ba. Ma'ana shine ba a samu kuɗin da za a kashe ba.
To kamar a fahimtar ka me ya janyo haka?
Wallahi wannan gwamnati ne. Ita gwamnatin tarayya su ne suke da wannan larura. Da ya kamata in dai gaskiya ne a rinka ma 'yan ƙasa abin da suke so. Ma'ana shine dole a mai da hankali wajen mutunta 'yan ƙasa da ba su haƙƙinsu musamman na more rayuwa. Irin wannan abin akwai ban tsoro a ciki gaskiya, akwai kuma tashin hankali.
Wasu na zargin kuma kuna da rawar da za ku taka akan wannan abu da har ake samun tsaiko.
To duk aikin da majalisa take ta yi, majalisa ta kira shugaban ƙasa ya zo, minista na budget ya zo, accountant general ya zo, 'yan majalisa sun hazzuka sosai cewa ba a kyauta ma 'yan ƙasa. Sun ba da haƙuri sun ce an kawo ƙarshe za su yi duk abin da ya dace, amma har yanzu shiru kake ji kamar an shuka dusa.
To bisa bayananku da tattaunawar da kuka yi da su, kamar me kuka fahimta, kuɗin ne babu ko dai jan kafar ake samu?
To waye zai iya sani? Abubuwa nawa ne aka yi tsakani ga Allah wanda 'yan Najeriya ya kamata su amfana, amma har yanzu shiru kake ji. 'Yan Najeriya sun san halin da ake ciki, ita gwamnati ta fito ta ce babu kuɗi mana. Har ya kai ga irin ɓangaren lafiya, ministan lafiya da ke cikin gwamnati an mai kasafi na kuɗi na biliyan 200 da wajen 18, amma a ce gaba ɗaya ma'aikatar lafiya an ba ta miliyan 38. Akwai tashin hankali a ciki.
Wasu za su ce kuna da hurumi da dama na ku titsiye duk wani mai ruwa da tsaki ku ji ina aka kwana har a tabbatar da an kai ga gaci. Shin kun bi duk waɗannan matakai da dama da kuke da ita?
To ai shine abin da ake kenan, akwai kwamiti da muka zo muna zama kwamiti na environment. Duk wanda ya tashi kowa sai ya ce abin da aka bashi 0%. Abin da ya kamata ma a rinka biya na albashi wasu sai ka ji sun ce shine kaɗai aka ɗan iya tsakuta musu.
A mahangarka kamar mecece mafita?
Gwamnatin tarayya ta dubi Allah ta tausaya ma 'yan Najeriya. Haƙƙinta ne ta ba da kuɗi a kashe a ma mutane aiki. Haƙƙinta ne a samu jama'an ƙasa lafiya. Haƙƙinta ne a samu jama'an ƙasa tsaro. Haƙƙinta ne a samu jama'an ƙasa abincin da za su ci a sauƙaƙe. Jama'a ne su suka zaɓi gwamnati ta kawo. Duk mu nan jama'a ta zaɓe mu ko daga wace jami'a kake. Idan jama'a fa suka gane cewa ba a san su fa ba dole ba ne wata ran muka koma muka roƙe su arziki na zaɓa fa su zaɓe mu.
Honorable Umar Ajilo kenan ɗan majalisar wakilan Najeriya. To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, batun gyaran dokar zaɓe na ci gaba da janyo kace na ce yayin da babban zaɓen ƙasar ke ƙara matsowa kusa. Ƙungiyoyin farar hula da wasu 'yan adawa sun gudanar da zanga-zanga don nuna rashin amincewa da matakin rashin mayar da tura sakamakon zaɓe ta laturoni ya zama wajibi.
Muna son idan mutane suka yi zaɓe da suka yi zaɓen duka abin da result ɗin da aka samu a sa ta na'ura kowa da kowa ya gani sai a haɗa.
Wannan dai ya sa majalisar dattijai ta yi wani zaman gaggawa tare da kafa kwamiti don cimma matsaya kan gyare-gyaren dokar.
Mu a matsayinmu na membobin kwamitin mun tabbatar musu kan cewa wannan ra'ayin mutane ne, ba ra'ayin mu ne muka kawo ba, kuma mutane su suka kawo mu wannan majalisa.
Shin menene ra'ayinku kan matakin tura sakamakon zaɓen kai tsaye ta laturoni? Wani tasiri hakan zai yi wajen tabbatar da zaɓe mai inganci a ƙasar? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filin ra'ayi riga na wannan mako.
To.
To don ba da gudunmawar ku sai ku aiko mana da saƙonninku ta hanyoyin da aka saba. Yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura kusan kwata a Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba.